Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 19. Hamdala ya ganin plan nasa was successfully finally, kuma ya san nan suka kawo bebinsa. Bude babban ƙofar suka yi ba tare kuma da sun kulle ba suka shige. Bin bayan su ya kuma shige ya zagaye ta baya ya ɓoye inda ba za su gan shi ba. A hankali take buɗe idanunta har ta wangale su duka tana salati a hankali. Ganin ɗakin da take ne ya sanya ta miƙewa da sauri. Take kuma abubuwan da suka faru suka fara dawo mata, hawaye ta fara cike da tsoro, kuma tana tunanin me ta musu da suka yi mata haka. Tagar ta kalla ta ga kuma duhu, alamar magariba ta wuce. Miƙewa ce ta ce ƙofar ta fara bugawa iya ƙarfinta tana kuka. "What have I done to you? Please let me go." Mugaye kawai. Turo ƙofar aka yi da mugun ƙarfi wanda kuma hakan ya yi sanadiyar faɗuwanta ta buge bakinta. Take ya fashe, jini ya fara zuba. Cafko gashin kanta aka yi don kuma don ya yi cike da haushi. "Will you shut your mouth up?" Rufe bakinta ta yi da hannunta tana hawaye. "Kika sake buɗe baki," ya sanya a hannu kuma a wuyansa alamar "I will kill you." Toshe bakinta ta yi, kuka na cin ƙarfinta. Ringing ɗin da wayarsa ta fara ne shi ya sanya ya sauta, ya kuma koma can gefe yayi yana kuma amsa wayan. Kasa kunnenta ta yi sosai don jin me yake cewa. "Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, har yanzu dai ba mu gan shi ba." "You could what? You could not what? Are you trying to tell me that ba ku same shi ba? Duk yawan ku kuma? Maza kada ku ɓata akan ku lokaci, ku nemo man shi duk inda ya shiga." A hankali suke sauka daga matattakala yadda ba za a ji su ba. Leƙawa ya hange su suna zuwa. Janye ta yayi suka shige wani lungu, ya jawo ta jikinsa sosai yadda ba za a gansu ba. Har waɗancan ma suka wuce sama. Da mugun sauri suka fice daga gidan suka faɗa jeji. Gudu suke ta shararawa yana riƙe da hannun nata. Cin tuntuɓe ta yi, abu ya shige kafar nata kasancewar babu takalmi a kafarta. Ihu za ta sa ya saurin jawo ta haɗi da toshe mata baki. Kuka ta fara saboda gun na mata raɗaɗi. Ɗaga ta yi cak ya kai ta ƙarƙashin wasu ganyayyaki yadda kuma babu mai ganin su. Kafar ya ɗago yana ganin yadda ya soke ta sosai yake kuma bleeding. Ƙoƙarin cirewa da kuma hannu yake yi, ta fara rintsa idanunta za ta ɓare baki. Dakatawa ya janyo kafar ya kai bakinsa. Rintsa idanu suka yi su dukansu biyun, sannan ya sa bakinsa a hankali ya zare yadda kuma ba za ta ji zafi sosai ba. Ji kawai ta yi ya cire mata ba tare da jin zafin ba. Handkerchief ya ciro cikin aljihunsa ya ɗaure yana kuma kallon cikin idanunta, ita ma ɗin shi take kallo. "Are you okay?" Kallonsa take sosai kana a hankali, "It is painful but not that much. Za ki iya tafiya?" Nan ma kai ta ɗan ɗaga masa. Hannu ya miƙa mata alamar ta tashi. Tsayawa ta yi tana kallon sa, sonsa kuma na shigarta. Shi ma bai sake magana ba illa kallonta. Sun ɗauki kuma minti 2 a haka. A hankali ya tsuguna gabanta kamar mai raɗa, "We have to get going." Kai kurum ta ɗaga masa ta sanya hannunta cikin nashi. Ya ɗago ta ɗingisa a kafar take yi. Tausayinta ya ji sosai kuma da gani tana kuma tare da yunwa. Kasa ɓoyewa ta yi. "I'm thirsty," yana yaya Adnan ta faɗa kamar kuma za ta yi kuka. Tsayawa yana tunanin a mota ne kawai yake tunanin ya bar ruwa. Ganin halin da ya shiga ne ya sanya ta matsowa kusa da shi. "Do not worry for now. I will manage," ta ƙarashe tana kuma sanyin ta cikin sanyi tana sakin sa murmushi. Kallon ta ya cike da kuma tausayi, ya dubi bakin nata yayi fari alamar kishin ruwan ya ga fuskar nata kuma shi ma ya canja ya zama so dull don wahala. Bai san lokacin da ya yi hugging nata tightly ba, a ita kanta sai da ta tsorata. "Ki yi haƙuri, ban zo da wuri na ceci rayuwarki ba. I'm sorry," ta maimaita, not believing he really said that. Babu wani mahaluki a duniya da Adnan ya taɓa cewa wai yi haƙuri sai ita. Murmushi haɗi da kuma hawaye ta fara, bata ma san na menene ba. Jin taku mutane yasa yayi saurin breaking hug ɗin, ya janye hannun nata da sauri suka fara gudu. Duk da kafar tata ta nemi ta zafi sosai bai sa ta nuna masa ba. Bayan waɗancan sun haura, idanunsu ya kai kan ɗakin. A buɗe suka ga ƙofar a kiɗima kuma suka ƙarasa suna duba, amma kuma babu kowa a ɗakin. Building ɗin suka duba kakaf can amma kuma babu labarinta. Cikin tashin hankali suka raba jeji, suka raba jeji saboda if Alexander comes to know that girl is nowhere to be found, sun san sauran sun san abin da zai faru. Neman ta suke lungu da saƙo. Gudu suke yi sosai har sanda kuma numfashinta ya fara ƙoƙarin yankewa. Tsayawa yana kallon ta, idanunta na limshewa, numfashinta kuma na fita da sauri da sauri.
Dan dukawa ya alamar ta hau bayan shi. Don't have to do this. You don't have to do this," ta faɗa, murya tana season. It sounds so weird to him. He can't bear this anymore. "Please, you have to." Baki ta saki tana kuma kallon shi. "Please," ta maimaita a hankali, not believing har yanzu. Ganin halin da ta shiga ne sai ya ɗan yi murmushi. Ya riƙo hannunta suna kuma kallon juna. "Kar ki manta we are in danger. Kar kina kuma yawan tunani, kin ji?" Kamar kadangariya haka ta ɗaga masa kai. Murmushi ya tare da kuma pecking ɗin forehead nata. Duka ya sake yi ta ɗane cike da kuma mamaki. Ta kwantar da kanta kan bayan nashi tare da limshe ido. Shi kuwa mamakin rashin nauyin ta ma yake, kamar wata jaririya ya goya. Sun yi tafiyan kusan minti 30, har a lokacin kanta na kwance ta limshe idanunta. Jiyo takun mutane ne da yawa da suka yi. Waigawa yana kuma kallon kowane angle, ya rasa ta ina ne. Idanunsa ya hango masa wani wani cave, ganyayyaki kuma duk sun rufe sa. Gun ya nufa direct tare kuma da sauke ta, ya dan kwanto tare da jawo ta jikinsa yadda ba za a gansu ba. Hango su yayi ta cikin kuma ganyen, sun kai su bakwai suna neman su, kowa na babbaza idanu yana mazurai. Ɗago idanun da zai yi ne ya hango katuwar maciji jikin wani itace, ta kadannaɗe kuma tana nufo su. Addu'a ya fara karantawa a ransa, fatansa ɗaya, kar Adina ta gani taimakin wani abun, wani move ɗin da za a gansu. The snake is not that harmful unless kai ka jawo. Zai iya bin kuma jikin mutum ma ya wuce ba tare da ya masa komai ba, sai dai in kai kai motsi. Yana kallon duk abin da macijin ke yi. Ai kuwa idanun Adina suke lumshe da suke a lumshe ta buɗe su sai akan macijin yana nufota. Baki ta ɓare za ta ranka da ihu. Ya yi saurin janyo ta ya haɗa bakin su guri ɗaya. Ji kawai ta bakinsa a cikin nata, ya kuma rintsa idanunsa sosai. Ita ma mai da nata ta yi, ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi har macijin ya wuce ta jikinsu bata sani ba. Jakunan kuma sun yi gaba, sun kai kuma 2 minutes a haka kana can kana ya canje hankalinsa yana kuma sauke numfashi. Har a lokacin idanunta a lumshen, kallon da the most gracious and beautiful face nata yake yi passionately kuma. A hankali ta buɗe idanun nata, eyeball nasu ya haɗu. Da sauri ta sauke nata kamar kuma mara gaskiya, ga wani kuma kunyarsa da take ji. A hankali kamar mai ɗaya ce mata, "I'm sorry, it was not deliberate." Shiru ta a lokacin, speechless. "Please." Da sauri ta ɗago tana kallon sa. "No, it is nothing, thank you." Wonder shall never end. Ita a yau Adnan ke faɗa words uku da bai taɓa faɗa wa kowa ba: sorry, please, thank you. She could not believe, so is she that lucky? Dubansa ta yi tana kuma leƙa wani sansani ke kuma ƙara shiganta. Juyowa yana kallonta, idanunta a kansa. Kallonta yake mata, kallon da yake mata shi ya sanya mata miƙewa, shi ya sa mata miƙewa. Sai a lokacin ya ƙare mata kallo. Doguwar riga ce atamfa ɗinkin A shape, kanta kuma ko ɗan kwali babu, gashinta kuma ya zubo duk a hargitse. Ta yi wani fayau da ita sai ta yi masa kyau. Kallon da yake mata ne yasa ta tsarguwa, ta kuma juya a hankali. Dan murmushi ya mata, kana ya juyo ya ce mata, "Mu je." Juyawa ta this time around kuma kasa hawa bayan nasa ta sare. Ya gane ba za ta iya ya barta kawai ya ba za ta iya ba, ya barta kawai ya fara tafiya tana bin sa a baya. Tafiya suke yi sosai har suka kusa zuwa gun motar. Sun biyo gun wani itace ne, ba tare da ta lura ba za ta kuma huje, za ta huje. Ya saurin janyo ta ɗayan sa ɗin shi, icen kuma ya buge shi. "Ouch!" ya furta tare da kuma riƙe kanshi. Da sauri ta riko shi ya zauna a hankalinta kuma duk ya tashi. Mulmula masa kan ta fara yi a hankali, duk kuma hankalinta kuma a tashi. "Why did you have to that? You could have, you could have." Shiru ta dai sanadiyar kallon da yake binta da shi. Da sauri ta dukar da kanta ta yi shiru kuma tare da miƙewa tana kallon gishinsa da ya yi ja, goshinsa da ya ja, kasancewarsa kuma fari ne, farin fata. Miƙewa ya shi ma still idanunsa a kansa, a kanta shi a kansa. She scares for him. Ba tare da ya ce komai illa kuma makarin murmushinsa da ke kan lips nasa, ya yi gaba. A hankali ta bi bayan nasa har suka kai gun motar. Sanda ya leƙa ya ga babu ko alamar mutum, sannan ya riƙo hannunta suka fito sarari. Already past 8 na dare. Yana ƙoƙarin buɗe motar ne yake akan ya ga an hasko da fitila. Da sauri ta riƙo hannunsu ga gagam gagam, cike da kuma tsoro tana muzurai. Shi kuwa ko gezau bai yi ba.
Dariya ji an sheƙe da shi sosai kafin kuma Alexon ɗin ya bayyana gabansa yana tafi. "Well done, hero," ya furta yana dariyar mugunta. Adnan kam sai kallonsa yake. Adina ko tsabar tsoro shigewa ta yi sosai jikin Adnan ɗin, ta cakume shi sosai, jikinta na ta ɓari. Alexon ɗin ya dubi sauran, "Miƙo ta nan." Rai a ɓace Adnan ya ce, "What did you want?" Ganin Adnan na neman yi masu gardama ne Alexon ɗin ya ma wani bayan Adnan ɗin ido. Take ya ƙwala wa Adnan ƙasan bindiga a kai. Ƙara ya sa ya riƙe kai ɗin tare kuma da faɗuwa ƙasa. Ihu Adina ta sa ta isa gun nasa tana kuma kiran sunansa a kiɗime. Biyu suka zo suka fara janta, ita kuwa ta ƙanƙame sosai tana kuka. Idan Adnan ne ya rufe kif, lokaci guda suka janyo ta tare da kuma toshe mata hanci da wani abu. Bayan awa 2 ne idanunsa ya buɗe a hankali, kansa na juyawa. Idansa suka sauka akan Adina da ke kwance sharkaf a ƙasa. Ƙarisawa ya kusa da ita yana kuma kallon fuskarta. Ta yi mugun bashi tausayi, ga hawaye ya bushe a fuskarta. Ɗaura kanta ya yi akan cinyarsa yana ta buga chest nata. Suka me suka yi mata kuma? Bai yi da sa magana ba ta fara buɗe idanunta har ta sauke a kan shi. Da sauri a galabaci ta tashi zaune ta fara kuka tana taɓa face nashi. Ya girgiza mata kai. "Don't, I'm okay." Jijjiga kai ta yi a hankali tana ƙoƙarin mai da kuka. Suna cikin haka ne aka buɗe ƙofar, su duka suka mai da kallon su ga Alex Don ɗin da wasu guda biyu. Bayansa kawai suke iya hangowa yana tsaye. Adnan ya dube sa da kyau yana son gane wane ne. Adina kuwa jikinta ya bata, wannan ɗan iskan ne. Juyowa yana musu dariyar shakiyanci da ya saba kuma yana tafa hannu. "Bravo illo," yana mai kallon Adnan ɗin. Wani irin kallon tsana Adnan ke watsa masa, rai a mugun ɓaci. "Och, och, why are you update, bro? You drag yourself into this." Ya ƙarashe yana kuma kashe mashi ido ɗaya. Ya mai da kallonsa kan Adina ɗin, ita ce ta yi gigen shiga gonata. Dama I told you kan duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. So yanzu nan ita za ta biya bashin da ta ɗauka. Bai yi da sa ba ya ji an sakar masa wani wawan naushi a hanci. Take suka taso suka riƙe Adnan ɗin da ke huci. "How dare you? Who the hell did you think you are? Da zaka yaudari sister na? Wallahi you are nothing compared to donkey." Yana riƙen yake magana. Amma cikin zafin nama zai kai masa naushi ne ya ji an riƙe hannunsa cak. Mai da duban sa kan Adina ɗin da ta riƙe masa hannu tana kallon sa rai a mugun ɓaci. Cikin zafin nama ta yarfar da Anna a ƙasa ta nuna masa yatsa, "You does not have that right." Sai Alex Don ne za su matso, ya ɗaga masa hannu da su dakata. Tafko gashin ta yana ja tana ƙoƙarin ƙwacewa. Adnan na son ƙwacewa suka sake riƙe shi gam. "Babu mahalukin da ya taɓa Marina sai ke. Nobody dares to challenge me until you come into my life. Yanzu it is high time da ya kamata na nuna maki ko ni wane ne." Matso bakinta yana kuma kallon cikin idon nata. Adnan rintsa idanunsa har ya yi ja, babu kuma yadda bai yi ba ya ƙwace ya kasa. Amar ya fisge Adina ya haɗa ta da jikinsa, tana ture sa amma ya matse ta gam. Juyawa yana kallon Adnan da kuma idanunsa suka jajir, ya yi murmushi. "Oh Allah sarki, kafin na dawo ka shirya mutuwarka." Sannan kuma wannan ya nuna Adina I will never sannan ya nuna Adina ɗin, "I will never set her free saboda I want her done. I promise to destroy any obstacle that tries to come in between I and your sister." Murmushi Adnan ɗin yayi na ƙarfin hali ya ce, "I will never beg you no pledge with you, but get ready to bear the consequences, bastard kawai." Cikin zafi ya matso ya naushe bakin Adnan ɗin. Kallonsa ya ce, "Get ready to die within few minutes." Nan ma naushin kuma zai kai masa Adina ɗin ta shiga. "Don't you even try to hurt him again." Kallonta duka suka tsaya yi. "Wow," Amar ya ce, "amma kun burge ni sosai. Amma ku sani, your love story will end right away saboda he will be mine yanzu nan. Yanzu ma kuwa." Ya juya ya kalli Adina kuma da yardar ya juya ya kalli Adina kuma da yardarki. Kallonsa take yi cike da tsana. Bindiga ya ɗaura kan Adnan ɗin ya ce, "Until you said yes, in ba haka ba kuma I will shoot him." Kallon kallo aka koma dariya kuma amma ya sheƙe. "Why silent? Rayuwarsa a hannunki take.
Kuma it will be in exchange with your pride. Kallanta Adnan yake yi, ganin jikinta ya sanyi. "Don't make this mistake," cewar Adnan yana kallanta. Girgiza kai ta fara tana hawaye. Adnan ya ce, "Don't say yes. Shut up and leave her to decide your life or her pride." Kuka sosai Adina ɗin take, ta girgiza kai. "I'm sorry, ya Adnan." "Don't, Adina. In kika yadda, he might kill me later." Amar ya musu hannu ne da su maida shi. Yana kaiwa nan ya fisge Adina ɗin, ya haɗa hannuwanta ta baya. To ta ko taku bibe ba ya ji karan bullet, an fara harbi. Police ne suka baibai ko ina, kowa ya fara ta kan shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka ban farin ciki.